Ɗan agaji shine wanda ya amsa wannan kiran Allah, wanda Allah yake cewa, "Ya ku wanda kuka yi imani, ku kasance masu taimakon addinin Ubangiji." Ba zan manta ba, wani murshid yana magana tun 1998, an taɓa taro irin wannan lokacin, ina ga farkon shiga na, ban daɗe shiga agaji ba. Murshid na Gombe, Grand Ozone Grand Kadi, yake cewa wannan alaƙar shi yasa a wancan lokacin, saboda taimakon addinin Allah, abin da yasa aka yi kenan. Kuma yana daga cikin abin da yasa ya identifying wannan uniform din namu, aka ce green and white, saboda alama ce ta zaman lafiya, alama ce ta kwanciyar hankali ta hanyar da za a taimaki mutane. To wannan kenan. Sannan ana kiransu da Turanci humanitarian, shine mutanen da suke inganta rayuwar waɗansu mutane, shine ake nufi da ɗan agaji. Mun zo ne nan wajen mu inganta rayuwar waɗansu mutane ta hanyar jin daɗi wajen ibada yayin da za su yi ibada. Sannan menene manufan aikin shi agajin da muke zuwa nan wajen, musamman mu da masu sa uniform, kamar yadda oga ya bambance mana? Mun zo nan wajen ne saboda mafi girman aikinmu, saboda tsare dukiyoyin mutane da kuma tsare lafiyar mutane, da kuma idan wani yana neman taimako ta lafiya kamar first aid, kamar yadda aka faɗa, mu bashi. Za mu tsaya wajen mashina. Idan mutum ya zo, shi mashin ɗinsa yana can wajen, ba mai tsarewa, ba zai samu nutsuwar da zai sallah ba. Nutsuwa kuma tana daga cikin ɗaya daga cikin rukunan sallah. Sannan kuma mutum idan har zai zo nan wajen ya samu aminci da tsaro, misali muna sa ido ko watakila masu ɗan yankan aljihu ko masu ɗan abun nan, kullum muna samu da wannan kisa san muna lura da shi, mutum zai samu nutsuwa cewa yana da aminci, zai zo masallaci ya sallah cikin nutsuwa. Sannan kuma gyara environment na masallaci. Gashi na masallaci clean, duk Juma'a muna sharewa. Gashi na ga har yau Asabar mako, jiya ranar Asabar an gayyata batun share masallaci, saboda masallaci ya zo ya samu nutsuwa yayin sallah. Wannan ya daga cikin ayyukokinmu da kuma manufofin abun da ya sa muke sa uniform muke zuwa aiki nan. Sannan na biyu, suwaye sauran mutanen da aka ce za mu kyautata alaƙa da su? Kamar yadda na yi bayani daga farko, akwai hukumar masallaci. Mu daban muna kyautata masallaci, muna ƙarfafa musu gwiwa ne. Za mu zo mu share masallaci, za mu tara musu fi sabilillahi, ko mu tara wa kanmu fi sabilillahi. Za mu ce tunda dukkan masallaci namu ne, za mu kuma tsare, za mu tsare duka wasu ɓata gari, misali wanda musu wajen sa ido da muke yi. Sannan kuma za mu arrange mu rufe wajen masallaci, misali saboda kar a hitting wani ko wani ya samu hatsari ko wani abu da irin wannan. Duk wannan yana daga cikin aikinmu. Sannan na uku, me ya kamata ɗan agaji ya fara sani shi a karan kansa? In kana ɗan agaji, idan kana ɗan agaji, ya kamata ka san waɗannan. Na farko, ka sani cewa wannan abun da kake yi, kana yin shi ne domin Allah, kuma Allah ya baka lada. Kamar yadda muka faɗa, amsa kiran Allah ne. Ka zamanto mai taimako na addinin Islama. Idan ma ka shigo saboda uniform yana burge ka, ko kin shigo saboda uniform yana burge ka, shigo saboda wata manufa, to sai ka gyara manufarka, ka yi shi saboda Allah, ba don ka zamo kaza ba, ba don a baka mukami ba. Shi yasa wanda zaka gane yake yi don Allah sosai, shi mukami bai dame shi ba, kuma zaka gan shi baya yawan complain. Shi meye ne assignment ɗinsa ya zo ya bayar, shi ne kawai a gabansa. To wannan ana so mutum ya zamanto mai yi don Allah. In ka ga mutum yana yawan ƙorafi, to lalle akwai masu son saboda a gyara, amma ba kuma a yi faɗa ba. Kai idan ka ba da naka, ka riga ka bayar, to kana daga cikin mutanen da suke yi domin Ubangiji. Sai in muka dubi alaƙa mu uniform ɗinmu, kamar yadda muka faɗa, ya identify da kuma sunanmu, Jama'atun Nasrul Islam, jama'a wanda suke taimakon musulunci ko. Kuma sannan uniform ɗinmu ya yi define meye mu wajen zaɓowa. Wanda suka zaɓo uniform ɗinmu suna zaɓo alaƙa ce kyakkyawa da kuma zaman lafiya. Don ina ga zaman lafiya alama ne kyakkyawa, shine alaman fari.
Wannan kuma zamantakewa mai kyau, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son fari da kuma kore, kuma malamai haka suka identifying annabi yake nunawa. Ko a wajen yaƙi, idan kaga ana nuna farin kyalle, to ana nuna zaman lafiya ne, zaman lafiya ne. To zaman lafiya baya faruwa, kai ne zaka jawo zaman lafiya ta wajen haƙuri, ta wajen bin wasu ƙa'idoji.